Yanzu ku dubi ta'asar da aka aikata a Kano kwanan nan, a shiga gidan magidanci a iske mata da 'ya'yanta, a yanka ta, a yanka 'ya'yan, a ce zuwa yau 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 maganan nan da ake ciki ba a gano adadin yawan wa'inda suka yi wannan kisan kan babare a ce an hukunta su. Wace irin ƙasa muke zaune ne a ƙasar nan? Na karanta wani asar a zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yana amiral muminin. Wata mata tana ɗabi'ar kwartanci da wani kwarto, sai wani wayayyen yaro ya gansu, sai ta ce, yaron nan fa ya gane mu, kai ya gane ka, ni ma ya gane ni, karfa mu bar yaron nan. Aka sa wasu suka yi ma yaron nan taron dangi suka kashe shi. Aka ɗauke shi aka jefa shi cikin wata tsohuwar rijiya. Bayan kwana biyu uku sai aka ga irin kwarran ƙudan nan suna bibiyar wannan rijiyar. Da aka bincika aka ga gawar yaro. A zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu babu irin kayayyakin da ake da su na bincike a irin yau, wanda a yau ana shiga guri aka yi wannan, aka zo security suka barbaɗa wata hoda, suka ɗau kyamararsu ta aiki, suka ɗau hoton abin, duk waɗanda suka yi aikin za a gano su. A wancan zamanin babu wannan, amma sai da aka gano waɗanda suka yi kisan kan nan su 10, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce a kashe su. Har fiƙihun ya ɓoyu ga sahabbai, ya amiral muminina, yanzu ka zo ka kashe mutane guda 10 dan sun kashe mutum ɗaya, mutum ɗayan nan ma yaro ƙarami. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce, wallahi billahi ina rantsuwa da Allah, inda duk gaba ɗaya mutanen garin Sana'a za su yi taron dangi su kashe mutum ɗaya, wallahi sai na kashe su gaba ɗaya. Musulunci yana nan a Mukhtasar Khalil, yana nan a littattafan musulunci. Musulunci ya yadda a kashe jama'ar gari 1/3 domin 2/3 su zauna lafiya. A kashe 1/3 yawan al'ummar. In yau aka ce a gari mutane 300 ne suke harka irin wannan ta ta'addanci, aka samu mutum 100 a cikinsu suna yi, to a kashe mutum 100 ɗin nan don 200 su tsira, kuma a tsoratar da su kan su ci gaba da yin abu. To a Najeriya, a jihohi, an ce a zo a zauna a yi sulhu da 'yan ta'adda. Ɗan ta'addan nan ya zo ya kashe mahaifiyarka, ya kashe mahaifinka, ya yi zina da ‘yarka a gabanka, ya yi zina da matarka a gabanka, ya ƙona abincin gidanka, ko ya kwashe kuɗin gidanka, ko kuma ya je ya yi garkuwa da matarka da ‘ya'yanka. An ce a kawo miliyan 30, an kai masu miliyan 30, kuma sun kashe wa'inda aka kawo miliyan 30 saboda su. Wai kuma sai gwamna ya fito ya ce wai a zo an yafe ma wa'inda suka yi wannan ta'addanci, an yafe masu.
To su kuma waɗanda aka yi ma wannan zaluncin fa, aka kashe uwa, aka kashe uba, aka yi zina da matan mutum a gaban shi, aka yi zina da yashi a gaban shi, aka aika da kuɗi miliyan 30, aka yi duk abin da aka yi. Yau da safe kafin in fito, yanzu nan nake duba waya, ina jin a yankin Kankiya da ke jihar Katsina, yau da safe na gani wani mutum, 'yan bandit sun zo sun kama shi sun tafi da shi. Aka haɗa kuɗi, aka ganganta da na 'yan uwa da na rance da waye, aka kai miliyan 2 don a sake shi. Ba a sake shi ba, suka ce sai an ƙaro miliyan 1. Ya nemi ɗaga gidan shi ya sayar, aka rasa mai saye. Ya ce to a jingini gidan shi miliyan 1 a bada a kai musu. Aka jingini gidan miliyan 1 aka bada aka kai masu. Wai kafin ya fito ya dawo gida, wanda ya jingini gidan akan miliyan 1 ya sa an fidda iyalin shi, ya sa 'yan haya a gidan. Ya sa 'yan haya a gidan. Amma gwamnatin jihar Katsina ba ta ɗau mataki akan wannan ba. Ciyaman na local government bai ɗau mataki akan wannan ba. To idan aka zo aka ce an yafe wa masu laifi, a ce an yafe ma 'yan ta'adda, an yi sulhu da su, kuma su koma daji su ci gaba da zama, kuma a basu da bindigoginsu, kuma gwamnati ba ta ɗauki kuɗaɗe da abubuwan da aka ƙwace wa mutane ko aka ansa a hannunsu ba. Kai, muna cikin garari a wannan ƙasar. Bayan da za a yi, na fahimci in dai wa'innan masu mulkin ne da irin wa'innan gwamnoni, wallahi billahi ban san ran da za mu zauna lafiya a wannan ƙasar ba. Wallahi ban san ranar ba. Ka ce ka yi ma 'yan ta'adda afuwa, amma har yanzu ba a gama koran mutane ba a jiha. Ni akwai wani abu da ake ta maimaitawa, ni har yanzu ban gane abun ba, tsakanina da Allah kuma nake faɗi. Amma na san malaman da suke da wannan ra'ayin kila in sun ji magana ta za su wayan mun da kai, cewa wa'innan mutanen da ke daji suna kashe mutane, wai ana masu laƙabi da wai suna wakiltar Fulanin daji ne. Don me za a yi? Don me za a yi ta rikici da su, ba za a yi sulhu da su ba? To don Allah ina so a yi mun bayani, cikin wa'inda suke kashewa, wa suke bari? Fulanin kansu suna barin Fulanin? Suna barin Hausawan da suka ce su ne abokan faɗansu? In Bayarabe ya zo, suna barin shi? In Inyamuri ya zo, suna barin shi? In Banife ya zo, suna barin shi? In Igala ya zo, suna barin shi? In Gwari ya zo, suna barin shi? Wa suke bari? Ba wace aya ce la tazaru shay'an atat alaihi?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Babu yanda za a yi ita wannan iskar ta zo akan wannan abun sai ta ragargaza shi, ta mai da shi kamar karmamin da dabbobi suka gama ci suka bar shi. Mutanen nan wa suke bari ne wai? Ba wanda suke bari. To a ce kuma yanzu lalatattu, gurɓatattu, masu kashe mutane su ne wakilan Fulani kuma a daji da bindigoginsu, Ni na kasa gane fiƙihun da ke cikin wannan karatun wallahi. In ka ce akwai 'yan Afenifere ko 'yan IPOB ko zuwaye kuma ko NADECO ko 'yan OPC ko wasu masu kama da wannan, su wa'incan suna da wata manufa a ƙasarsu da suke so su yi wani abu don su yi achieving wani goal a ƙasarsu. To su wa'innan da ke kakkashe mutane a daji, su kuma me suke so su yi achieving? Me suke so su yi achieving? Mu suke karewa? Fulanin suke karewa? Dukiyarmu suke karewa? Yankin inda mu suka fito suke karewa? Me suke kare mana in banda ɓata ma musulunci da musulmi suna? Lokacin da rigingimun sarautar jihar Kano suka taso, ni na yi maganganu a nan daban-daban. Na farko, na ce babu dalilin da za a bar rikicin nan na jihar Kano ya riƙa faruwa tsakanin masu girman darajojin nan guda biyu, mai girma Sarki Sunusi Lamido Sunusi, mai girma Aminu Ado Bayero. Na ce 'yan gida guda ne. Sunusi, mai girma Sarki Sunusi Lamido Sunusi ya girma a ɗakin mahaifiyar Aminu Ado Bayero. Mai martaba Aminu Ado Bayero shi ya riƙe Sunusi Lamido Sunusi dan ɗan ɗan uwan shi ne, shi ya sa shi makaranta, ya je zo university, ya je Sudan, ya zama kaza, ya zama kaza, har ya zama gwamnan banki na tarayyar Najeriya, har ya je ya zama sarki. To wa'innan bayin Allah ne za su zo suna faɗa, gwamnatin jiha da dattijan arewa su kasa tsayawa su yi masu sulhu tsakaninsu. Aka bar wannan ƙofar a buɗe don siyasa. Aka zo ana rikicin da Dangote da BUA, manyan attajiran ƙasa ko ma na Afirka, suna rikici a tsakaninsu, aka ƙi kiransu a yi masu sulhu saboda harkar siyasar ƙasa. Aka zo ana rikici tsakanin Dr. Excellency Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje, aka bar ƙofar a buɗe, ake ƙi masu sulhu a tsakaninsu. To mai girma gwamna, duk irin waɗannan abubuwa ka ƙi ɗaukar mataki a kansu, me zai sa irin waɗannan musibin ba za su riƙa faruwa a Kano ba? Me zai sa ba za su faru ba? Me zai sa ba za su faru ba? Wallahi billahi, matuƙar ba za a ɗau matakin da Allah ya ce ba, to dole sai an haɗu da wa'innan musibu. Ba Allah ya gaya mana ba, min ajali zalika katabna ala bani Isra'il.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Wa man ahyaha.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Allah ya ce min ajali zalika, saboda irin wannan dalilan na kashe-kashen kan da ake ma juna, katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta a kan bani Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mata, ba tare da an kashe mai wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko aka riƙe yin barna a cikin ƙasa, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a, Wanda duk ya sake kashe, ya kashe rai ƙwaya, ya raya rai ɗaya, to kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya. Aka zo aka zira ido akan ire-iren wa'innan abubuwa. Allah ya faɗi mana ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan.
ما كان لمؤمن أي وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Bai dace ga mumini ya kashe mumini ɗan uwan shi ba sai dai bisa kuskure. Ya hango barewa a can, ya ja abin harbi dan ya harbi barewan nan, ashe akwai mutum a kusa da barewar, sai ya harbi mutumin. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Bai dace ga mumini ya kashe mumini ba sai dai bisa kure. An ƙi ɗaukan mataki. Ya za a yi mu zauna lafiya da wannan? Allah ya gaya mana wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Ci gaba.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, Allah zai mai tukwici guda biyar. Tukwicin farko, fa jaza'uhu jahannam. Allah zai mai tukwici da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wa la'anahu, Allah ya tsine mai. Na biyar, wa adda lahu azaban azima. Allah ya mai tattalin azaba wacce take mai girma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce man a'ana ala qatli mu'minin, wanda duk ya taimaka akan a kashe mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ba cewa ya ku kashe shi, sai ya ce ku ka shaɗari kalima, rabin kalma, ya ci yawmal kiyama, zai zo ranar tashin alkiyama maktubun baina ainihi, an rubuta gaba gare shi wannan mutumin ayisin min rahmatillah, ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya inganta a wani hadisin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan wani ya kashe mumini a yau a nan duniya, ranar tashin alkiyama wannan wanda aka kashe zai ta dubawa a taron tashin alkiyama har sai ya cakumo wanda ya kashe shi ɗin nan, yana janye da shi, ji abin nan jini na fetsowa ta jijiyoyin shi, zai ta jan shi har sai ya kai shi gaban Allah, yana cewa rabbi sal hadha limadha qatalani, ya Allah ka tambayi wannan dan me ya kashe ni, laifin me ne ya kashe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce wani zamani zai zo za a riƙa kashe-kashe, wanda ya kashe din shi bai ma san dalilin da yasa ya kashe wanda ya kashe ba, shi ma wanda aka kashe din bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima alqatul wal maqtul fin nar. Idan musulmi biyu suka yaƙe ƙeniya da kayan fada, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka Allah zai tarkata su ya zuba su a wuta.
Sai mai tambaya ya ce, "Ya Rasulallahi, haza huwal katib, ya manzon Allah, wannan fa shi yayi kisan kai, fama balul maqtul, to menene laifin wanda aka kashe?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai shi ma fa innahu harithun ala qatl sahibi, ai shi ma yayi kwaɗayin da ya samu damar da shi ya kashe wancan, damar ce bai samu ba, shi aka kashe shi. Dangane da wannan, ya ku masu mulkin Najeriya, Allah ya taimake ku kun samu talakawa na arewa waɗanda ba su san haƙƙinsu ba, ba su san ciwon kansu ba. Shi yasa kuke cin karenku ba babbaka, kuke matalakawa abinda kuka ga dama. Kun samu talakawan Najeriya, musamman talakawan arewa, ba su san ciwon kansu ba. Ko an gaya masu gaskiya ba sa ɗauka. Irin maganar da Sardauna ya ce, shi talakan Najeriya matsalarsa kana mai yaƙi ne, shi kuma yana yaƙakka. Dubi abin da ya faru ko yake faruwa a jihar Katsina, kamar yadda na buga misali. Tun da aka fara wannan rijim na gwamnatin, dubi mutanen da ake kashewa. A kashe a Kankara, a kashe a Batsari, a kashe a gu kaza, a kashe a gu kaza, a eba mutane a garkuwa da su. Akwai wani gari nan in ka wuce Funtuwa ana ce mai Karmanje ko Mai Ruwa Dam. An yi lokacin da mutanen garin, wallahi billahi, in dare yayi sai dai su hau kan itatuwa su kwana. Matansu da ‘ya'yayensu kuma su shiga dazuzzuka su ɓoye su kwana, sai gari ya waye sannan su fito su dawo cikin gidajensu. Amma gwamnatin jiha ta kasa ɗaukan mataki, gwamnatin ƙasa ta kasa ɗaukan mataki. Dubi abin da yake faruwa a jihar Zamfara, dubi abin da yake faruwa a Kebbi, dubi abin da yake faruwa a Sokoto, dubi abin da yake faruwa a nau'ukan gurare daban-daban. Dubi rusau da aka yi kwanan nan a Mile 12 da ke Lagos. Mutanen da suka shekara 50 ko 70 suna zaune a guri, ba su san ma inda, sai dai a ba su labari a ce mahaifinsu ko kakansu asalin shi mutumin Katsina ne, ko mutumin Kano, ko mutumin Birnin Kebbi, ko mutumin kaza. An haife shi a gurin nan akalla ya yi shekara 70, rana guda an zo da gurin kasuwancin shi da gidan da yake kwana an rusa gaba ɗaya. An yi a unguwa kaza, an yi a unguwa kaza, an yi a unguwa kaza. Malamai sun ja bakin su sun shiru. Saboda me? Saboda Bahaushe ya ce sai baki ya ci ido ke kunya. Ba wanda zai fito ya magana. Yanzu haka za mu zauna a wannan ƙasar da irin wannan yanayi? Kawai 'yan ta'adda su shiga ɗaki, su shiga gidan mutum, su kashe mutane bakwai, su yanka su kamar rago. Matan nan tana, "Umar, yanzu har da kai za a zo a kashe mu? Umar, yanzu har da kai za a zo a kashe mu?" Wai kuma sai ga shi Umar ɗin nan an samu wayar wannan matar a wajensa. Sai ga ɗaya daga cikinsu da suka gama abin da suka yi da daddare ya kulla wani ɗaki, an zo ana ta'aziyya, ana jajanta abin da ya faru, sai ya saƙo cikin jama'a ya je ya buɗe ɗakin kuma ya shiga yana waya. Ina gwamnati a ƙasar nan take? Ina gwamnati?
Wannan abin takaici har ina? Ya ku gwamnoninmu, istajibu lillahi wa lirrasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Kano.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Katsina.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan jihar Zamfara.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Sokoto.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Kebbi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Niger.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Kogi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Benue.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Taraba.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Adamawa.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Borno.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Gombe.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Yobe.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya kai gwamnan Jigawa.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Alaramma, wa man lam yujib da'i Allah.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa man la yujib da'i Allah, wanda duk ya ƙi ansa kiran Allah mai girma da ɗaukaka, to wallahi ya sani falaisa
معجز في الأرض.
Mu'jizin fil ardi, wallahi bai isa ya buwayi Allah a doron ƙasa ba.
وليس له من دونه أولياء.
Kuma bayi da wasu auliya majibinta wa'inda za su kare shi a gaban Allah idan alkiyama ta tsaye.
أولئك في ضلال مبين.
Ula'ika fi dalalin mubin, wa'innan su ne suke cikin ɓata wanda yake bayyananne. Wallahi billahi ba za mu yi shiru ba. Wallahi billahi ba za mu yi shiru ba. A zaɓi mutum gwamna, a zaɓi mutum shugaba, ya kwashe dukiyar al'umma, a bashi jami'an tsaro, ya bar talakawan shi ai ta kashe su, kuma bai damu da halin da talakawan shi suke ciki ba. Sannan muna masu wa'azi, muna malaman addini, mi shiru, mu toshe bakinmu, ba ma iya magana. Wallahi billahi mu ma masu wa'azin in mun ci gaba da wannan, to wallahi Allah ba zai ƙyale mu ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale mu ba. Domin ilimi amana ce, kuma Allah zai tambaye mu nauyin amanar da ya bamu idan alkiyama ta tsaye. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وعافنا فيمن عافيت، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على أنفسنا، حسبنا الله على أعراضنا، حسبنا الله على ديننا.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma.